Wa barakatuh. Wannan nawaye kaman bai yi ko aluwa. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya na Laraba 17 ko 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 27 kuma da 8 ga watan huɗu shekara ta 2021. Allah ta'ala ya sake haɗa mu a wannan bigire mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya ba mu gushe ba, muna cikin suratul Baqara, inda muka kwana aya na 98 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Ayoyi dai ba su gushe ba suna mana bayani dangane da abin da ya shafi Banu Isra'ila, ko mu ce Yahudu, ko mu ce Ahlul Kitabi. Allah ta'ala ya ce, walaƙad anzalna ilaika, haƙiƙa mun saukar gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mun saukar maka da ayatin, ayoyi wanda suke bayyanatin, bayyanannu a fili karara. Wa ma yakfur biha, babu mai kafirce ma ire-iren waɗannan ayoyi ɗin, wato illal fasiquna, sai waɗanda suke fasikai masu wa Allah tawaye. Allah ta'ala kar ka sa mu cikinsu. Wato wannan aya yana cikin dai ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi wato maka'id, makirce-makirce da kutungwila da Yahudu suke na su kau da mutane akan tafarki bayan su sun kauci. Allah ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad anzalna ilayka ayat, man saukar da ayoyi. Kalmar aya yana iya ɗaukan ma'anar alama. Aya ya kaskashi biyu, ko dai ya zan aya kauniya ko ya zan aya ƙur'aniya. Idan an ce aya kauniya, wasu alamomi wanda Allah ta'ala ya sanya a duniyan sama da ƙasa wanda za ka iya kallo ka gane cewa akwai Allah. Ina fata mun gane. Wanda za ka iya kallo ka ce wannan alama ce wanda ke nuni akan cewa akwai Allah Tabaraka wa ta'ala, ko alama ne wanda ke nuni akan gaskiyan abin da aka zo da shi. Wannan aya kauniya kenan. Sannan akwai inda aya yake zan aya mu'jiza. Idan Allah ta'ala ce aya, yana nufin wato mu'jiza, kamar yadda yake cewa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat, alamomi wanda ke nuni akan annabcinsa. Sannan yakan zan aya qur'aniyya ko wato yana zama ayoyi na Alqur'ani, gashi kamar yadda muke kallo. Nan da Allah ta'ala ya ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, mun saukar gare ka ya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ayoyi bayyanannu, wato ayoyi wanda suke nufi suke dilala akan annabcinka. An ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi a nan mu'jizozi. Na daga cikin mu'jizar da yake mafi girma, kun ga an bashi Alkur'ani. Bayan duk wani annabi da Allah ta'ala ta ba aikowa da ya tafi, mu'jizan ya tafi. Ko da akwai sauran asarin mu'jizan, zaka samu a yanzu Ba wanda wannan abin zai masa aiki a matsayin mu'jiza. Ɗauko sandar Annabi Musa, ai yana nan a tarihi, bai ɓace ba. Amma yau ba mahalukin da zai ɗauki sanda ya jefa wannan sandan ta zamme macijiya. Tun da Annabi Musa ya tafi, shi ke nan mu'jizan ma ya ƙare. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya nan, amma mu'jizan Alƙur'ani yana nan. Har yanzu cikin mu'jizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai inshiqaqil qamar. Sun ce ba za su yi imani ba da shi, sai ka nuna fa dutse, suka ce inda gaske annabi ne shi, dutsen nan ya haihu. Ko ba a ko inshiqaqil qamar, amin, wata, sai ka ce inda gaske annabi ne shi, watan nan a kira ta ta tsagi, kuma annabi yayi. Ko ba haka ba ne ba? Duk wannan bai ishe su ba. Akwai ma wanda ba su tambaya ba. Ko wata na annabi sallallahu alaihi a cikin tafiya, lokacin sallah ya zo, aka duba ba ruwa sai dan wani kofi guda aka samu wajen wani sahabi. Annabi ya ce a kawo. Da aka kawo kofin ko kwanan ruwan, annabi da ya sa hannun shi mai albarka haka sai ce tawadda'u bismillah ne, ku ambaci sunan Allah ku yi alola. Suka yi alola saboda su 80 gaba ɗayan su ruwan bai kare ba. Dukkan waɗannan yana nuni akan mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, mun saukar maka da ayoyi bayyanannu wanda suke nuni akan mu'jiz, akan annabcinka. Wa ma yakfur biha, babu mai kafirce mu waɗannan ayoyin ya bijiri, kamar yadda a can kun ga da aka samu matsalar inshiqaqil qamar, ko sai suka ɗauka wai cewa su da suke nan cikin gari ne aka tsaface ko aka yi wa sihiri. Suka fara aikawa ƙauye ko a je a tambayo labari su mutanen ƙauye mai suka gani. Akan hanyar na masu zuwa bin ƙwaƙwab ɗin, sai ga ƙauyawa na ƙoƙarin shigowa gari suna tambayin me ke faruwa a cikin birni. Amma duk da haka suka ce sihirin mustamir, ko ba ne? Suka ce wannan abin sihiri ne mai dogewa wanda ya wuce birni har ƙauye ko ya isa. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce wa ma yakfuru biha, ba mai kafircewa ayoyin ya ƙaryata ƙiri da mazo, illal fasiquna, sai fasikai. Menene kalmar alfusuku yake nufi a nan? Shine kafirai. Domin fasikanci iri biyu ne, akwai alfusuk al'akbar, akwai fasikanci babba, akwai fasikanci ƙarami. Babban fasikanci shine kafirci wanda ke fitar da mutum cikin musulunci. Ƙaramar fasikanci wato shi fitar da mutum musulunci, sai dai yana sabbaba wa mutum shiga cikin wuta. Idan Allah ta'ala ya sa yana cikin mashi'arsa, Allah ta'ala na iya fitar da shi daga baya. Wa'lamu anna fikum rasulallah la yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra. Kaga babban kafirci kenan. Wal fusuqa, ka karama fasikanci kenan. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu su haka za su ci gaba da zama duk lokacin da suka ƙulla wani alkawari ko aka ƙulla wani alkawari da su, bayan an nuna musu gaskiya, nassoshi sun tabbata, ayoyi sun tabbata, hatta a cikin littafin da suka ce wai suna bi na attaura, amma na bazahu fariqun minhum, sai a samu wasu jama'a daga cikinsu sun yi watsi da wannan alkawarin, wara a zuhurihim, ko sun yi watsi da wannan alkawarin a bayan bayansu, ka annahum, kai ka ce su, la ya alamuna, ba su san cewa gaskiya ba ne. Na fata mun gani. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan uslubi na tambaya kamar uslubi ne na istifham wanda ke fa'idan da ta'ajibi. Akwai abin mamaki ga mutumin da ya san gaskiya, an ƙulla alkawari da shi kuma ya ɗauka kuma ya ce zai bi, Amma duk lokacin da aka kulla alkawarin nan, wani abu na gitowa sai watsar da abin nan, kai ka ce bai ɗauki wannan alkawarin ba. A maimakon yabi wannan alkawari, a maimakon yabi wannan gaskiya, sai suka koma kuma wata ba'u.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Amin. Allah ta ce awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum ko? Wato ashe duk lokacin da duk su kenan, duk lokacin da aka kulla wani alkawari da su, nabadahu fariqun minhum, sai a samu wasu jama'a daga cikinsu sun yi watsi da wannan alkawarin. Ba abin mamaki ba ne wannan. Allah ta ce bal, ba wani abu ya sanya su watsi da alkawari ba sai dai face aktharuhum, mafi yawancinsu, duk da da'awar da suke yi suna bin Annabi Musa, duk da'awar da suke bi suke yi na cewa Attaura ya ishe su, la ya la yu'minuna, wato ba su yi imani da abin da ke cikin attauran ba, shi yasa suke watsi da alkawarin. Allah ta'ala kare mu. Sai Allah ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, wato ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musaddiqun lima ma'ahum, wanda wannan manzon yana mai gazgata abin da ke tare da su na attaura ko kuma labarurrukan da attaura ya zo da su. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba, sai aka samu jama'a cikin waɗanda aka bai wa littafi sun yi watsi da kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, ka'annahum, kai ka ce su, la ya'lamuna, ba su san gaskiyan da ke ciki ba ne, ba su san cewa shi annabi ba ne. Da gangar, ina ba da gangar sun san cewa shi annabi ne, amma irin aikinsu da yadda suka kareta shi, kai ka ce ba su sani ba. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم وما لا ينفعهم.
wa ya ta'allam.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya shirya da mu. Ba can Allah ta'ala yana ba mu labarin Banu Isra'ila ko Yahudawa ba, cewa duk lokacin da aka kulla alkawari da su sai su watsar, kamar ba su san gaskiyar annabcin annabi ba. A maimakon haka sai Allah ta'ala ce wattaba'u ma tatlu shayatin. A maimakon su bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su bi gaskiyar da annabi ya zo da shi, sai suka koma su abin da shaidanu ke karantawa ala mulki Suleiman, akan dangane da abin da ya shafi mulkin annabin Allah annabi Suleiman. Kun sani annabi Suleiman da mahaifinsa annabi Dawud alaihi salam, wato annabawa ne wanda Allah ta'ala ya haɗa musu baiwa guda biyu, wanda cikin annabawa a wannan fager babu kamansu. Allah ya sanya su annabawa ne kuma Allah ta'ala ya ba su mulki, ko ba haka ba ne? Kuma mulkin da Allah ta'ala bai wa annabi Suleiman mulki ne wanda ba a taba ba wani mahaluki ba a bayan ƙasa a baya, kuma bayan shi ma ba za a sake badawa ba. Ya roƙa ya ce, ya Allah ka bani mulki wanda baya yiwa layan bagi li ahadin min ba'di. Ko ya ce, ya Allah habli mulkan, ya Allah ka yi mana baiwa, ka bani sarauta, ka bani mulki wanda irin mulkin da layan bagi baya yiwa ga wani mutum bayana, innaka antal wahhab, ya Allah kai ne mai baiwa. Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin sallah sai aka ga ya kai cafka hakan nan. Kun gane ko? Ya kai cafka hakan nan, ya matsa hannu haka. Bayan an gama sallah, ka ce, ya Rasulullah, ai mun ga kana sallah ka kai wani cafka ne da hannu. Sai ce, wallahi wani shaidan ne ya zo, ina sallah ne shi wani shaidan ya zo, yana son ya ratsa mana sallah, shine sai na kama shi na shaƙe shi. Ya ce na shaƙe shi har sai da wato harshen shi ya zazzago a hannuna. Shi sai na tuna, wato da na tuna addu'an da annabi dan wato dan uwana Suleimanu yayi. Yace da ba dan wannan da na tuna ba, ai na so ne a gama sallan a waye gari in ɗaure shi akan fila ɗin masallaci kowa ya gan shi. Sai na tuna addu'an da annabi Suleiman yayi cewa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ina fata mun gani. To menene ake faɗa dangane da wannan? Shi annabi Suleiman kun san mulkin da Allah ta'ala ya bashi, ya bashi mulkin mutane, ya bashi mulkin aljanu, ya hore masa iska, ya hore masa tsuntsaye. Ko ba ga wani ba? Aljanu kowane irin nau'in aljani ne, kangararre da mai da'a da abin nan, Allah ta'ala ya sa yana ƙarƙashin mulki da ikon annabi Suleiman. Ina jin suratul Namli ta shimfiɗa bayanai dangane da yadda annabi Suleiman ya mulki. Shaiɗanu sai suna yaɗa cewa wai shi annabi Suleimanu wannan mulkin da ya yi, Allah ta'ala ya hore mashi iska, ya hore mashi mutane, ya hore mashi aljanu, ba wani abu ne ya sa ya samu wannan daman ba face ya samu wannan daman ne a ƙarƙashin sihiri. Ina ba don gani. Wai yana da wani zobe wanda a ƙarƙashin wannan zobe da yake sawa ya mallaki duniya, matuƙar zoben na hannunsa to sai yanda ya yi da duk abin da ya ga dama. Ina fata mun gani. To shine Allah ta'ala yake labarta mana maimakon Yahudu su bi attaura sannan su zo su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi, Sai suka koma suna bin mata tulu shayatinu, abin da shaidanu ke karantawa, suke bayani ala mulki Suleiman, akan mulkin Suleiman. Me suke faɗa game da mulkin Annabi Suleiman? Suna faɗan cewa wai shi masihirci ne, da sihiri ya mallaki duniya. Shi yasa a wajen Yahudu har yanzu, ko da annabi ya zo yana lissafta masa annabawa, ya ambaci Suleimanu a ciki, suka ce ka ji shi. Mene na kawo Suleimanu kuma matsafaci mai sihiri a wajen Yahudawa? Mu a wajen mu musulmi, Annabi Suleimanu annabin Allah ne kuma basarake ne mai mulki. Ina ba da mun gane. Su kuma a wajensu Annabi Suleimanu ba annabi ba ne, basarake ne mai mulki, kuma ba wani abu sai ya samu tasiri a mulkinsa ba face sai da tsafi, sai da sihiri. Yarda da wannan, imani da wannan, kafirci. Ina fata mun gane. Sannan kuma yanda aka ɗaura mutane akan wannan tun zamanin tale-tale, kaka da kakanni, shekara da shekaru, yasa kuke ganin ƙalla ne in ba wanda Allah ta'ala ya tsare ba cikin masu mulki wanda ba sa tasirantuwa da tsafi ko sihiri. Me yasa kuke kallo yanzu duk lokacin da siyasa ya danno kai, ko ba gani ma, sai ka ga sace-sace, sai ka ga satan kai ya dawo, sai ga zuwa makabarta a tone ana cire gawa ya taso. Cikin azumin nan akwai wani mutumin Fanga, wani mutumin Fangana yana zuwa muna tafsiri da shi a Locust Iro, yake ban labari farko farkon azumin nan ya saba kullum a can yake la'asar albarka nan muke cin mishi galiban. Rannan sai bai zo ba. Da following day da ya zo sai yake ce mani ai jiya mun ƙone ne a police station. Na ce subhanallah, mai ya faru? Ce to suna zaune ne sai aka zo a gaya mashi ga wasu mutane guda biyu kamar suna haƙa kabari cikin dare. Kun gane ko? A taƙaice dai suka je suka yi musu ƙofar rago suka kama su, suka dinga dai in ina wanda yake alamu dai na nuna matsafata ne sun zo suna ƙoƙarin su faki idon mutane ne, su haƙe kabari su saci abin da za su sata don a yi tsafi, ko su saka abin da suke ko abin ko su saka abin da suke so su saka. To duk idan ka bi ka bi ka bi sai ga masu mulki ne, masu sarauta suke da irin wannan nan. Kuma musibar ta kai ko da baka, ko da kai baka yi, ba ra'ayinka ba ne, baka ma yadda da shi ba, baka amince da shi ba, ba wai a matsayinka na mai mulki ba kai za ka je ka nemo su ba, su za su neme ka. Yadda za ku gane wato harkar mulki a ƙasar nan, in ba Allah ya taimaki mutum ba to zai wahala ka ga mutum bai kauce ba, sai wanda ya ƙoshi da madaran aƙida. Allah ya taimake shi to sannan sai ya kauce. Ina fatan mun gane. Su masu tsafin, su masu sihirin, su ne za su kawo kansu wajenka, e zami maka. Kuma wani musiba da ke faruwa, babu wata fati cikin fatin duk da take fati ce ta siyasa face sai kaga suna da nasu malaman da suka yadda da su, wanda ake zuwa wajensu don neman ɗoki, don neman taimako, ɗan takaran ya kai labari. Ina ba da magana sai ya danganta dai, in dai shi ɗan takaran mutamassik ne, mutadayyin ne, ya bi su dai bai ta zaizai a kamfen ɗin ya tashi ya tafi, a gaya masa kalmar da za a gaya masa, ya kakkaba rigan shi, ya ba su abin da zai ba su, ya tafi abin shi. Kun da ya gani ko? Kun ganni ko? Kun da ya ganni ko? Wani abu da ya ban mamaki lokacin takararmu, ana gab da zaɓe, sai aka je da ni wajen irin waɗannan malaman. Mun gane ko? Daga nan haka haka.
Na ɗaya da muka je ya fara min bayanai, to shi wannan al'amari ga dukkan alamu dai mun riga mun gama aikinmu, akwai haske a cikin shi. Kun gane? Duk ya gama bayanan shi, akwai haske, akwai kaza, akwai kaza, saboda haka muna son mu kulla. Duk ya faɗa, wani ma ya zo ya danga kawo irin waɗannan bayanai. Ya ga dai an gama abin da za a gama, ni dai kamar alamun ba hankali na baya tare a wurin. Irin yadda yakan ga idan mutane sun zo, 'yan takarkare sun zo, akan razana su hanjinsu ya kaɗu, don an gaya masa sai sun miƙe a tsaye. Ko? Da irin yadda sukan yi tattalin abin da za su ba da, da irin alkawaran da suka yi, ya ga babu ɗaya. Na miƙe, ballantana ma lokacin ba ma irin yanzu ba. Mun tashi haka. Miƙe wanda na yi da ya hangi sura naka sai ce zauna. Je na koma na zauna. Ce a na fahimci kai ɗan izala ne. Ce na fahimci kai ɗan izala ne. Ba za mu ci komi ba. To wannan harka dai a taƙaice mu muna da almajirai. Mukan so idan Allah ta'ala ya sa an kai ga gaci to a kula da mu. Saboda abin da za mu ba almajiranmu kuma mu manoma ne. Sai na je to kaga, na je kaga da wannan ka fito da shi tun farko da baka bata mana lokaci ba. Har gobe muna zumunci da mutumin yana nan. Har gobe. Na? Duk ga su nan. Ai na gaya maka ni na gamu da waɗannan ban san adadi.
Malam, muna UPE haka na wasu malamai suka zo duk suka yi kafe-kafe zagayen gidan da muke. Sai da Allah ya sa sai kuma aka sake mishi canji aka mai da shi Kaduna. Sai suka zo sai suna ranka ya daɗe mun kafe-kafe mun yi nan nan wannan. Duk a bar mana kai sai gashi an ɗaga ya ce to ai na Allah ne.
To haka abin yake. Na biyu wanda shi ma ba zan manta da shi ba. Mun tashi ana ina jin ko gobe zaɓe ko jibi zaɓe. Shi ma aka kai ni wajen wani. Ka tashi maka je. Sai ce honorable ka gaya min wa kake shakka? Duk wane ne ko basaraki ko ɗan siyasa ko mai kuɗi ko mai mulki gaya mana yanzu a yi ta ta ƙare. Na ce ban gane ba. Ya ce muna son waye kake da fargaba zai iya kawo maka cikas a abin da kake nema jibi. Ci ce bari in ƙara maka bayani. Ce akwai mai sauƙi wanda akwai laƙanin da za mu haɗa. Ce don muka haɗa wannan laƙani za mu samu wato dutsen niƙa irin na mata. Idan aka haɗa laƙanin za a ɗauka za a je bakin rafi sai a tone sai a sa wannan laƙanin sai a sa dutsen niƙan nan a danne shi. To ba shi da tasiri har za a yi zaɓe a gama fitowa ba zai iya ba. Saboda haka in ka sa imani imani ba ka san wannan kake so za mu iya maka. Na jara gawa ta wala ai an riga an gama ni ba wani wanda nake shakka ba wani ya ce ba wanda kake tsoro ce kai wani irin kafaffe ne nace ba ni kafe ba ni kawai nace ni abin da na gane kenan. To ire-iren waɗannan sai dai ba za ka yi kaga dai kansila ƙaramin alhaki. To haka nan in matsayi ne ka samu a ofis. Duk muka gama wannan sa'ayin an gama zaɓen haka nan muka je a ofis ɗin. Baka gayyaci mutum ba baka san shi ba sai ka ji an ce ana sallama ko mun zo wajen ku ne. A can ban local government wani ya zo gabana da gawayi ta wani zane-zane yi wani haka ya haka na ce ina kallon shi. Ce a alhamdulillah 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 Ka gode ma Allah. Ce yanzu abin da yake karanta mana gashi nan. Kaga nan gidan Y ne, daga nan kuma kaga gidan B ne. Abin da ake tabbatarwa bayan Yahaya sai Bello. Na ce me zan yi ba dariya ba. To ala kulli halin wannan harka na shi kaga ina gaya muku maganar shekara 10 ne a baya, lokacin da sauran tsafta da sauran mutunci da sauran sanin ya kamata. Domin canji da lalacewa da gurɓatan da aka samu wa tsakanin within 2003 ɗin nan zuwa 2000 nawa yanzu 21, shekara nawa kenan? Har an 18? To duk abu ne mai sauƙi ne, ko ma dai ya ne 2003 zuwa 2010, kaga shekara 7 zuwa 20. Tafiyan ba ta nisa. To a wannan shekarun wato irin canji da gurɓatan da aka samu Allah kaɗai ya sani. Kun gane? To Allah ta'ala ya shaita da mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Abin da yasa na kawo muku wannan imani da mutane suka yi akan cewa mulki baya samuwa sai da tsafi, ko mulki bai dawwama sai da tsafi. Ina fata mun gane. Shi ya haifar da mafi yawancin masu mulki sai wanda Allah tsare. Ban ce ba duka, akwai mutane. Ina fata mun ban juna. Ko da dukkan waɗannan akwai su, kuma in kai imani da Allah, Allah ta'ala zai tsare ka, Allah zai kare ka. Ina ba ku wannan labarin dan ka natsu. Duk inda wani ya zo da ya sa maka shubha ka kafi, ka tsaya tsayo mai yin daka, ka tsaya kan imaninka, wallahi Allah zai taimake ka. Allah ya ji kan Alhaji Aminu Zazzau Janare da Alhaji Jafaru nan. Wata na mun gama sallar magariba, ina nan masallacin, sai ga Alhaji Aminu ya kira Alhaji Jafaru, ya ce ya kira ni. Na zo muka tsaya a dakalinsa, ya ce akwai matsala fa. Ce me matsala? Ya ce ka gani ne shugaban PDP a wannan lokaci, shi ne shugaban PDP na ne yanke. Ya ce 'yan jam'iyyar mu sun matsa mani, sun matsa mani akan suna son magayyace ka taro, kuma taron nan na fahimci mutuncinka ake so a ci, ce cin mutuncinka ko mutunci na ne, ko ba komai ga yanda muke da babanka datti. Ya faɗa duk abin da Allah faɗa. To amma ƙura ta kai bango, lallai an matsa sai an kira taron nan. Me ka gani? Na ce a kira. Me ake so? Ce tambayoyi ne za a yi maka na ƙaƙa uwa ka ta haife ka. Na ce a yi. Shikenan. Ya ce ba komai. Na ce a kira. Aka sa ranar taro. Na ce to maimako a gayyaci mutanen PDP, na ce ai akwai yan mene sunan PRP, da ce duk parties din a gayyace su a zo. Aka shirya taro duka da nan ƙofar gidanmu da za a shirya taro na dafa shinkafa. Suka zo masu tambaya suka yi tambayan, kowa ya tambayan shi ya gama, har sai da aka kai fagen da ba mai cewa komi. Ina zaune, bayan na tashi, Allah ji kan Yahuza shi da ciyama na ƙaurar ward a lokacin, yana nan da ran shi. Akwai su ulama nan da sauransu, ba wanda cikin shi bai ɗori ruwa za a ci mutunci za a kaza. Na ce ba komi. Bayan da an gama taro kuma aka tashi, shahid ɗin na je ina alola gab da magariba kenan, na je ina alola, sai wani mutum sai ya zo wajena, kamar ina kallon shi yanzu. Da ya zo, salamu alaikum. Na ce wa alaikum assalam.
Ya ce Bello. Na ce na'am. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bana ƙaunanka. An taɓa gaya miki wannan? Ya ce bana ƙaunanka. Kuma ni da mutane na ɗauki duk matakin da za ɗauka, ba inda ban shiga da kai ba, don in ga baka kai ga gaci ba kuma na hallaka ka. Na buɗe baki na ce Allah hakimu. Sai ce to amma kai ko me haifar maka da ƙin nan da kake min? Sai ce abu biyu ne. Na ce me so? Na ɗaya. Ya ce izala. Na ce Allah sarki. Na biyu, baka taɓa bani ko sisi ba. Wato ya gaya mai irin matakan da ya ɗauka da irin ƙulle-ƙullen da ya da irin tsafe-tsafen da ya da Allah ta ya taimake ni. Wallahi ban san yana yi ba. Sai da ya gama na ce to yanzu mene abin yi? Na ce na ɗaya harkan izala ce sai dai ka yi haƙuri. Na riga na sha a nono. Na ce ka yi haƙuri harkan izala sai dai ka yi ta ƙina a kan shi ba zan bata ba wallahi. Na riga na gane. Na biyu ban taɓa baka komai ba, yanzu me kake so? Ya ce 1,000. To ai lokacin 1,000 kuɗi ne. Na ce shi kenan, ya ce shi kenan. Ina da 1,000 sai ɗauko na bashi. Ya tsaya jim sai ya kalle ce malam shi na shi baraka ji. Wallahi tun kan zabi mun yi sadakan waki, mun yi sadakan kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, sai ƙwaƙwalla ce don Allah ka yafe mu. To a shahid dai har yanzu shi ma silar zumuncinmu da shi kenan. Saboda haka ni abin da nake cewa shine ka tsaya wa Allah, shi Allah zai taimake ka, shi zai kare ka. Ai daga cikin dalilan da ya sa dama mutanenmu suke fadawa shine ana ba su tsoro ko? Sai ce to tunda ba za ka yi ba je ka, sai ka ji kuma ya koma yana rarrage. To yanzu ya za a yi? To masu mulki da masu sarauta, in ba Allah ta'ala bai taimaki mutum ba to yana da matsala. Shi yasa duk idan Allah ta'ala ba mulki ba mutum mulki ko ga yana neman mulki, kuna kyautata mishi zato, to ku taya shi addu'a Allah ta'ala ya kafar da shi, ya kangarar da shi akan tsayawa akan gaskiya. Ina ba da mun gane. Idan ɗanki ne ya ƙara miki aiki, aikin da ya ƙara miki shine addu'a na yau da kullum. Idan yayanki ne ya ƙara miki aiki, addu'a zaki ta mishi. Ba kuma mulki ba, daidai da mukami, musamman yanzu a gwamnatance. To lalacewa ta kai mu a garin nan ba wai ma mulki ba, makaranta ma idan aka ga yaro na fita da score mai kyau sai duku-dukun da za a bata mishi ƙwaƙwalwa. An yi haka ya fi dubu. Ko ba haka ba ne? Saboda ka ku rinka sa waɗannan ni'ima, waɗannan 'ya'yan da Allah ta'ala ya baku, kada ku yi sanya wajen yin muku addu'a. Ke dai yanzu taki ta ƙare, ba wani wanda zai yana wanda yana bi ta kanki. In kyau ne yanzu ba kyau. Ko aure kuma kin riga kin gama. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka kan wa za a koma? 'Ya'ya ne da jikoki. Ko ba haka ba ne ba? To su waɗannan 'ya'yan, su waɗannan jikokin, ku rinka musu addu'a. Ku kuma 'ya'ya da zuwan kun ji duku-duku ku nemi mama. Duk duniya ba wanda zai maka addu'a kaman yankan wuka, wallahi irin tsofaffin nan. Duk duniya ba ka da kaman su. Allah ya ji kan bala ya saka Gusau ba dan ya mutu ba. Wani ɗan takara ya je wajen shi da kuɗi haka sunu, ya ce yana son Gashi zai takara kaza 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 kaza. Abinda mala ya ce, kana da tsahi, kana da tsahi, ya ce tai ka kai musu, ba wanda zai mai adda, ba wanda zai ma adda ta karɓi irinsu. Shine zahirin gaskiyar magana. Allah ya taimake mu. To mu dawo wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Suka koma suna bin abin da shaidanu ke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman, na cewa wai Suleimanu ya mallaki duniya ne, ya mallaki mutane, aljanu, tsuntsaye, sanadiyan sihiri da yake yi. Allah ta'ala sai ya ce wa ma kafara Sulaimanu, a Sulaimanu bai kafirta ba. Kaga wannan yana fa'idantar da kai sihiri kafirci ne. Me yin sihiri kafiri ne, hukuncin shi in an kama shi a kashe shi. Wannan shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirta ba, walakin shayatina, sai dai su shaidanu kafaru, su ne suka kafirta. Menene dalilin kafircin su? Yu'allimuna nasa sihra, suna sanar da mutane sihiri, suna karantar da mutane sihiri. Kaji silan kafircin su kenan. Ash-shayatin kafaru ko yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma unzila alal malakaini. Hakanan suka koma suna bin ma unzila alal malakaini, abinda aka ce wai an saukar ga wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a ƙasan Babila wadda ke ƙasar Iraki. Waɗannan mala'ikun wai Haruta wa Marut. Su kuma waɗannan wai wasu mala'ikun nan wai mala'iku ne a sama suke nuna ma Allah tabaraka wa ta'ala, suna mamaki irin baiwan da Allah ta'ala ya wa ɗan adam, ya halicce shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, sannan wai a ce mutum ya zo duniya yana saba ma Allah. Wai suna mamaki. Kuna ji magana? Sai Allah ta'ala ya ce kar ku yi mamaki, kuma dan ban sanya muku irin abin da na sanya musu bane, amma ku bani mutum, ku bani mala'ika biyu a cikinku, kun gane, wanda zan saukar da su ƙasa, in sa musu doka, sannan in sa musu irin abubuwan da na sanya wa ɗan adam, in sa musu sha'awa, in sanya musu ciki, in ba su sa musu baki, in sa musu al'aura, in sa musu kaza, mu ga yadda za a kwashi. Wai sai suka zaɓi Haruta da Maruta. Na ba da mun gani. Wai sai Allah ya saukar da waɗannan mala'iku a ƙasar Babila ko a garin Babila a ƙasar Iraki. Na ba da mun gani. Gaske sai ba su ci jarabawa ba, suka faɗi suka saba ma Allah. Bayan sun saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya ba su zaɓi, ko dai a masa azaban lahira in an mutu Allah ta'ala ya ƙone su da wutan jahannama, ko kuma a'a a ɗanɗana masa azaba a duniya. Sai suka zaɓi azaban duniya. Wai shine sai Allah ta'ala ya jefo su nan duniya, shine sai suka zama matsafata, suna karantar da mutane tsafi, suna karantar da mutane sihiri. Sai dai a duk lokacin da mutum ya je wajensu yana neman su yi mishi tsafi, suna neman su yi mishi sihiri, sai sun mishi wa'azi tukuna, sun mishi nasiha. Sai kaga abin nan da kake so a raba tsakanin Audu da Indo, to fa ba kyau, kafirci. Idan mutum ya duke ya ce ina so, ce kana so ai mu ba roma, kana so ai to mu ba roma, wai sai su yi mishi sihiri. Na fata mun gane. Shi ma shine wannan Allah ta'ala yake ba mu kissan. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma unzila ai wa tabi'u, sai suka bi shaidanu akan abin da suke faɗa na an saukar da unzila ma unzila bi Babila a Babila Haruta wa Marut, wato Haruta da Marut. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya kare mu.
Allah ta'ala ce wa ma yu'allimani min ahadin.